To labaran za ji cewar hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta sauke shugaban wani asibiti bisa zarginsa da aikata laifin almundanar kuɗi. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago sun rashin amincewarsu da saka Femi Gbajabiamila a matsayin wanda zai jagoranci tattaunawa da su kan batun cire tallafin mai. An binne gaban likitan da ta mutu a jihar Legas bayan lifta ta ɗauke da ta rikito a wani asibiti. Da ƙetare, sojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun ce ba za su karɓi bakuncin tawagar wakilan ƙungiyar ECOWAS ba. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 22 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Tare kenan ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa sun nuna rashin amincewarsu da saka shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila a matsayin wakilin gwamnatin tarayya da za su tattauna da shi kan batutuwan da suka shafi rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, Comrade Joe Ajaero, shine ya tabbatar da hakan a jiya a yayin wata ziyara da shugabancin ƙungiyoyin ƙwadago suka kai zauren majalisar dattawa. Ya ce ayyuka sun yi wa shugaban ma'aikatan yawa, wanda hakan yasa ba lallai ya riƙa halartar ganawar da za su yi ba. Ya kuma koka kan yadda aka kwashe kusan watanni 2 ba tare da an yi wani zama tsakaninsu da kwamitin tsara sabon albashi da shugaban ƙasar ya kafa ba. Shi ma shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Festus Osifo, ya koka kan tafiyar hawainiya da ake samu dangane da matakan rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi alkawarin samarwa. Ya ce shugabancin majalisar dattawa ya ba su tabbacin cewar zai gana da shugaban ƙasa domin ganin an warware matsalolin ta cikin ruwan sanyi.
To nan kuma a jiya ne uwar ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta fara shiga tsakani domin ganin an samu sasanci tsakanin likitoci masu neman ƙwarewa da ke yajin aiki da kuma gwamnatin tarayya. Uwar ƙungiyar ta yi kira da babbar murya akan a gaggauta biya ma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa bukatun da suka gabatarwa gwamnati. A yau ne likitoci masu neman ƙwarewar da ke yajin aiki za su fara rufe ƙofar shiga ma'aikatar lafiya ta ƙasa da ofishin shugabar ma'aikata ta ƙasa da dukkanin wasu manyan asibitocin gwamnatin tarayya da ke faɗin ƙasar nan, a wani mataki na matsa lamba domin ganin an biya masu bukatunsu. Sai dai a wata sanarwa da uwar ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Dr. Uche Ojinmah, ya bayyana cewar yajin aikin na cutar da talakawa a Najeriya. A saboda haka ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace.
Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta umarci shugaban asibitin kula da masu lalurar mafitsara na Abubakar Imam, Dr. Atiku Adamu, da kuma shugaban likitoci na asibitin, Dr. Kabiru Ahmad, da su sauka daga kan matsayinsa a nan take har zuwa lokacin da za a kammala gudanar da bincike bisa zarginsu da aikata almundahanar kuɗi. An ɗauki matakin ne biyu bayan ƙorafe-ƙorafen da aka samu wanda suka haɗa da karɓar kuɗi daga hannun marasa lafiya da tura marasa lafiya zuwa asibitoci masu zaman kansu domin yi musu magani ko kuma tiyata, da kuma zargin aikata laifin almubazzaranci. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Samira Suleiman, ta ce shugaban hukumar, Dr. Mansur Mudi ya na guda, shine ba da umarnin bayan amincewa da ɗaukar matakin da kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya yi. Sanarwar ta kuma bayyana cewar hukumar ta amince da yin sauyin wurin aiki ga daukacin ma'aikata da masu tarbar marasa lafiya zuwa wasu asibitoci tare da mai gurbin su da wasu ba tare da bata lokaci ba.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa.
To shi kuwa sabon shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano da aka fi sani da Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya ce za a yi wa jami'an hukumar sabon kakaki da kuma yin garan bawul kan yadda ake gudanar da ayyukan hukumar.
Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda ɓarayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar yadda wani manomi Isa na jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun ɓarayin, ke cewa.
Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin jami'an Karota na musamman da ke aikin sa kai a ofishinsa a wata ziyarar ban girma da suka kai masa. Bayan hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Nabilusi Abubakar ya fitar a jiya. Shugaban hukumar Karotar ya tabbatar da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an canza kakin da jami'an hukumar ke amfani da shi, sannan kuma su yi aikin su bisa hurumin da doka wajen tabbatar da an yi zirga-zirga ababen hawa cikin ƙoshin lafiya da kuma tsaftace yadda ake amfani da titunan jihar Kano.
A wani labarin kuwa, bayanai na ci gaba da fitowa a fili kan binciken da kwamitin majalisar wakilai ta ƙasa ke yi dangane da zargin siyar da takardun ɗaukar aiki da kuma yin watsi da yin amfani da tsarin biyan albashi na IPPIS a tsakanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya.
Idan ba a manta ba, wani ma'aikacin hukumar rabon mukamai ta ƙasa, Haruna Kulo, ya tabbatar da cewar ya karɓi miliyoyin naira daga hannun masu neman aiki a madadin shugabar hukumar Muhiba Ɗan Kaka, amma kuma shugabar ta musanta zargin. To sai dai kuma yanzu haka wani sabon bayani ya fito daga wani mai suna Abdulmalik Isa da kuma Ali Muhammad Yero, waɗanda suka bayyana a gaban kwamitin ajiya, inda suka tabbatar da cewa sun biya naira miliyan 3 domin samun aiki a birnin tarayya Abuja. Yero ya ce wasu 'yan uwansa guda biyu sun bashi naira miliyan 2 domin neman musu aiki. Sun kuma ce duk da kasancewa daga bisani aka ba su takardun ɗaukar aiki, inda aka yi musu alkawarin shigar da ita bisa tsari na dokar ɗaukar aiki bayan kammala bincike, amma har yanzu har izuwa wannan lokaci suna karɓar albashi a kowane wata ba tare da yin aiki a kowane ofis na gwamnati ba.
To a ɓangaren shari'a kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta saka ranar 30 ga watan Agustan da muke ciki domin yanke hukunci kan karar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle shigar gabanta, inda yake neman a hana yin bincike a kansa. Tsohon gwamnan yana neman a bayyana cewar gwamnatin jihar Zamfara da hukumar EFCC ba su da ikon yi masa bincike ko iyalansa ko wasu makusantansa ko ma wasu 'yan kwangila kan duk abin da ya shafi kuɗin jihar Zamfara. Ya buƙaci kotun ta bayyana cewar duk wata hukuma ko wani mutum, matuƙar ba hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Zamfara ba ce, ba ta da hurumin yi masa bincike.
Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ke zama shugaban ƙungiyar ECOWAS, bai yanke hukuncin ɗaukar matakin soja akan Jamhuriyar Nijar ba. Sai dai ya amanar cewar yin amfani da matakan diplomasiya shine mafita wajen warware rikicin da ƙasar ta samu kanta a ciki. Wannan sanarwar na zuwa ne a yayin da a jiya ƙungiyar ta ECOWAS ta sake amincewa da kakaba sabon takunkumi akan ɗaiɗaikun mutane da ke hulɗa da sojoji da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Sai dai sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ta jaddada cewar shugaban ƙasa Tinubu da sauran shugabannin ƙasashen Afirka sun fi sanya amfani da diplomasiya wajen warware takaddamar. Ya kuma ce wa'adin kwanaki 7 da aka baiwa sojojin da suka yi juyin mulki ba matsayar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka ba ce, illa dai matakin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka.
Tunan gaba kaɗan za ku da aka binne likita da ta mutu a can Lagos, sai dai kuma kafin wannan labari, ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da kada ya sake jefa Najeriya cikin wani babban haɗari biyo bayan shirin sana afkawa sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar da yaƙi. Bayan hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jagoran masu kokin Chief Emmanuel Tam da Dr. FM Emmanuel Oji da Farfesa Monday Gold da kuma Honorable Desire Dogo. Ƙungiyar ta ce a halin yanzu babu wani hari na sojojin wata ƙasa da Najeriya ke fuskanta, saboda haka bai kamata a halin yanzu shugaban ƙasar ya kunno wannan matsala ba.
A jiya ne aka binne gawar likitar nan da ke sanin makamar aiki, marigaya Dr. Very Diaso, wadda ta mutu sakamakon rikitowar wata lifta da ta shiga a wani babban asibitin jihar Legas da ke yankin Odan. A hirarsa da manema labarai, mahaifin marigayiyar Mr. Kennedy ya yi zargin cewar sakacin da aka samu daga hukumar asibitin ce ta yi sanadin mutuwar yarsa. Ya kuma ce da gangan asibitin ya bari 'yar tasa ta mutu, inda ya bayyana cewar akwai rashin gaskiya a cikin rahoton dalilin mutuwar 'yar tasa da asibitin suka fitar. A lokacin da aka tambaye shi ko za su ɗauki matakin shari'a, mahaifin marigayya ya ce lokaci ne zai yi a alƙalanci akan hakan.
To ƙarfe 6 har da mintuna 10 kana hukumin Rano da Kibiya a kudancin Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗin ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Daga ƙetare, jagoran juyin mulkin Jamhuriyar Nijar sun ce ba za su amince da kai masu ziyarar manyan jami'an diflomasiyya ba, saboda masu ziyarar za su iya fuskantar babban haɗari. A yau ne da ya kamata wakilai daga ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya su garzaya zuwa Jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin da ake na lalubo bakin zaren sasantawa. Sai dai shugabannin juyin mulkin sun faɗa wa ECOWAS cewa takunkumi da barazanar mamaye ƙasar da ƙungiyar ECOWAS ta saka sun haifar da fushi daga ɓangaren jama'a, a saboda haka ba za a iya karɓar bakuncin tawagar jami'an a halin yanzu ba. Rahotanni daga Yamai, babban birnin ƙasar, na cewa mutane da dama na ƙasar sun yi maraba da juyin mulkin da aka yi a matsayin shakar inci ta ɓangaren su, duk da cewar an zaɓi hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ta hanyar tsarin dimokuraɗiyya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Sun yi redi, sun kakkasu a gurin kawai kenan suka.
Shugabar cibiyar kasuwanci ta duniya WTO, Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, ta bayyana cewa ganawar kai tsakaninta da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a birnin tarayya Abuja a jiya Talata ta haifar da ɗa mai ido, wanda da bayyana sun ganawar ne domin tattauna matakan da ya kamata ya amfani da su wajen rage raɗaɗin da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta. A lokacin da ke tattaunawa da 'yan jarida, Okonjo-Iweala ta ƙara jaddada cewa akwai buƙatar a ɗauki wasu matakai domin ganin al'ummar ƙasar nan sun fita daga cikin halin da suke ciki, inda ta ce ziyarar ta kai masa ba ta kai a madadin cibiyar kasuwanci duniya ba, ta kai ne a ƙarƙashin kanta domin tattaunawa da kuma lalubo hanyoyi da za a magance matsalolin talakawa, inda ta ce ko shakka babu sun tattauna na tsawon lokaci kuma suna fatan cewa tattaunawa tasu za ta haifar da ɗa mai ido. Ta bayyana cewa sun tattauna akan matakan da za a ɗauka wurin samar da abubuwan yi da kuma tallafin rage raɗaɗi daga ƙasa ga al'ummar ƙasa talakawa domin ganin mata da kuma yara sun samu rahusa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, kwana guda bayan fitar da Super Falcons daga gasar cin kofin duniya ta mata da ake kan yi yanzu haka, ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa na musayar kalamai kan ƙin biyan wasu alawus alawus na 'yan wasan tun shekarar 2021. A wata sanarwa da fitar ranar Talata, sashen hulɗa da jama'a na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ya tabbatar da cewar ya samu ƙorafe-ƙorafe daga 'yan wasan kan maƙudan kuɗaɗen da aka ƙi basu a matsayin alawus. Sai dai hukumar ta bayyana takaicin ta kan matakin, inda ta ba su umarnin koma wajen hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa domin neman haƙoƙinsu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta bayyana cewar za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ganin an biya duk wasu kuɗaɗe da 'yan wasan ke bi a hukumance.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da Allah, hasashen masana ya bayyana cewa ƙara da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cikin yanayin yayyafi akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Yolan jihar Adamawa da Gombe za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da kuma birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun da Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin gajimare, yayin da Nairobi da ke ƙasar Kenya shi ma zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar tawa shekarar 2014, rundunar tsaro ta haɗin gwiwa JTF da ke aiwatar da dokar ta ɓaci da aka sanya wa jihohin Borno da Yobe da Adamawa ta kama wani ƙwararren likita da ke yi wa 'yan ta'adda aiki. Haka zalika, makamanciyar irin wannan rana ta 9 ga watan Agustan 1987, wasu majiyoyi daga ƙasar Italiya suka yi kirarin cewa shugaban ƙasar Libya marigayi Kanar Muammar Gaddafi ya ƙara aure, inda ya auri 'yar gidan fitaccen mai sai da man nan Adnan Khashoggi mai suna Nabila, tana da shekara 25 a duniya. Wannan dai shine aure na uku da shugaban ƙasar yayi. Daga ƙarshe, a irin wannan rana ta 1945, ƙasar Amurka ta sake jefa wani bam ɗin nukiliyar ta na biyu, inda ta kashe mutane sama da 70,000 a can ƙasar Japan. Misaro labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin ne sallama ga Binta da jerin muhimman kaninsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta sauke shugaban wani asibiti bisa zarginsa da aikata laifin almundanar kuɗi. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago sun nuna rashin amincewarsu da saka Femi Gbajabiamila a matsayin wanda zai jagoranci tattaunawar da su kan batun cire tallafin man fetur. An binne gawar likitan nan da ta mutu a jihar Legas bayan da lifta da ke ɗauke da ita ta rikito a wani asibiti. Daga ƙetare kuwa, sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce ba za su karɓi bakuncin tawagar wakilan ƙungiyar ECOWAS ba.
A kurki ma wajen kwana ne in rana ta ɓaci. A kurki ma wajen kwana ne in rana ta ɓaci, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.